Babban gari da ke da dutsen bula, tarihinsa ya fi nadala, sarkin garin ya samu nuhula, garin su dan adala.
Sosai.
Sakon Turaki babban da su Umar Gital ya ce da ni in rera, gata nan ajita a karɓa. Kai, to, ku zo mu je garin Das.
Gobe.
Mu gaida mai sarauta.
Baba.
Alhaji Usman Bilyaminu dan Usmanu, baka da tsoro, farin cikin sarautar Wazirin da su wanda kai wa gwamna ya karɓa.
Ku zo mu je garin Das.
Gobe.
Mu gaida mai sarauta.
Baba.
Alhaji Usman Bilyaminu dan Usmanu, baka da tsoro. Mun yi murnar sarautar Wazirin da su wanda kai wa gwamna ya karɓa.
Girma gwamna, zan yi amfani da wannan dama mu mika saƙon godiyanmu maka na irin abubuwa na alheri da aka mana a karamar hukumar da. Duk lokacin da muka samu dama irin wannan, muna iya bakin ƙoƙarinmu mu amplifying, domin shine demonstration na appreciation na abun da mai girma gwamna ya mana. A gaskiya, tun da aka kafa Najeriya ko kuma tun da wannan ƙasa ta samu local government, ba mu taɓa samun gwamnati ko administration da muka samu development kamar wanda muka samu a lokacin mai girma gwamnan jihar Bauchi ba. Saboda haka ya zama dole mu ringa godiya. Mai girma gwamna, without any fear of contradiction, idan na ce mu har mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sauka a gwamnan jihar Bauchi, ba za mu sake tambayar shi ba ko ba za mu sake roƙonsa wani abu a karamar hukumar da ba, na san ban yi laifi ba, kuma al'ummar jihar Bauchi na san su ma suna tare da wannan opinion din, saboda irin abubuwa da aka yi mana, abubuwa kuma da aka sa a gaba wanda ake tsammani za a yi nan ba da jimawa ba. Kaɗan daga ciki, ranka ya shi ne wannan aiki gagara badau wanda tsohon Speaker ya yaudare mu, aikin Baraza zuwa Doka. Wannan hanya tun 2015, 2016, 2017 federal government ta ba da kuɗi don a yi wannan abun, amma da ƙarshe aka zo aka rasa ina ne aikin, ko rabi ba a yi ba. Amma mai girma gwamna, saboda concern ɗinsa ma rural communities, ya ɗauki wannan hanya. Yanzu ina son na faɗa maka hanyar nan da ɗan watanni 1 zuwa 2 za a karasa wannan hanya. Mai girma gwamna, akwai wani hanya ma a nan anguwan wanda ya tashi daga maternity zuwa kotu. Yanzu haka an biya compensation, contractor sun zo site, an soma aiki, wanda za a yi mana nylon babba na birni. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, muna godiya. Mai girma gwamna, muna mika godiyanmu da wannan dualization da mu ma za a mana, wanda ya taso tun daga babban hanya har zuwa wannan waje Bitalmani. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma wani hanya daga bayan gidan mai martaba sarki har zuwa ECWA Abuja, shi ma za a yi nylon. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ga kuma hanya wanda ya tashi daga Abuja Rama har zuwa bakin kogin Gara, wanda ya fita bakin kogi, shi ma nylon. Kaga community din an da su cikin gari su ma, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ga hanya da ya tashi daga LEA zuwa ƙofar gidan sarkin Bunda. Mai girma gwamna, wannan ba shi bane kadai aikin da gwamnatin jihar Bauchi ta yi a karamar hukumar da. Akwai aiki wanda yake ƙarƙashin rural development wanda ya tsaga daga Dot zuwa Dumba har zuwa Kwalci, shi ma an ba da wannan aiki, muna godiya. Ga rural Da aiki wanda ya tashi daga Dass zuwa Bajar-Bajar, wanda zai hada da na Bordo, shi ma muna godiya. Yau an haɗu ne domin a yi taro a gode ma Allah na gama wannan azumi, wata mai alfarma, watan Ramadana. Ba waje ba ne wanda yake za a zo a yi maganganu a irin wa'innan. To amma shi yasa za mu limiting achievement na mai girma gwamna daga iya abin da muka faɗa. Muna kuma mika godiyanmu wa mai martaba Sarkin Dass ga bisa irin goyon baya, mentorship da guidance da yake bamu mu a karamar hukumar Dass wajen tafiyar da administration ɗinmu. Ranka ya muna godiya, Allah ya saka da alheri. Da duka stakeholders ɗinmu wanda muke tare da su, muna mika muku godiya kuma Allah ya saka da alheri. Daga ƙarshe muna addu'a duka baƙinmu wanda suka zo daga nesa da kuma kusa yayin kammala wannan taro, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Gare ka jarumin ubanmu.
Baba.
Sarki, ka ƙara himma, Allah ya maka arzikinmu.
Sosai.
Mutan gari suna